وما هو إلا ذكر للعالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 10 ga watan Muharram a hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 8 miladiya shekara ta 2021. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi na Bulugul Maram, yayin da muke a cikin babi ko littafi wanda ke magana game da cinikayya. Muna cikin babi wanda ke magana akan sharuɗan ciniki da kuma abin da aka hana, irin nau'uka na ciniki waɗanda aka haramta. A satin da ya gabata mun yi karatu a hadisin Sayyidina Abu Huraira wanda yake hana zamba da cuta da ƙwage a cikin cinikayya, har wa yau da kuma hana wani ya yi ciniki a cikin cinikin ɗan uwan shi. Yau za mu tashi hadisin Abi Ayyub al-Ansari insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Abi Ayyub al-Ansari, an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من فرق بين والدة وولدها فرق الله بينه وبين أخي أحبته يوم القيامة. رواه أحمد وصححه الترمذي والحاكم، ولكن في إسناده مقال وله شاهد. Wannan hadisi na Abu Ayyub, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen Madina, wanda Abu Ayyub al-Ansari yana da falala, yana daraja a musulunci. Shi ya samu darajar karɓar baƙuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina. Ce a lokacin yana akan bene, tun wancan lokaci akwai bene. Ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi ƙasa, sai ya zama kamar bene yana likin haka, yana cutatar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai Abu Ayyuba al-Ansari ya nemi cewa Annabi ya koma sama domin shi ya kasance ƙasa. Kai kan Abu Ayyub al-Ansari a babban mutum ne a Madina, kuma mutum ne mai tsawon tarihi wanda ya samu wannan falala da sauran falaloli na shi wannan sahabi. To yake cewa shi wannan sahabi, Allah ji kanshi da rahama kuma ya yarda da shi, yake cewa na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya raba tsakanin uwa da ɗanta, shi kuma Allah shi raba tsakanin shi da shi da masoyan shi ranar alkiyama. Wannan addu'a ce mai tsananin tashi hankali wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yin ta sai ga abin da ya kasance a wanda yake zunubi mai girma da kuma abin da yake da muhimmanci. Kuma mun ji addu'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam karɓaɓɓa ce. Nabi yake cewa duk wanda ya raba tsakanin uwa da ɗanta. Kafin Kafin mu je bayani, bari mu karanta hadisi na biyu na Sayyidina Ali shi kuma. Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu قال أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أبيع غلامين أخوين، فبئتهما ففرقت بينهما، فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال أدركهما فارتجعهما ولا تبعهما إلا جميعا. Sayyidina Ali, surukin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma dan baffansa, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni in sai da wasu yara bayi guda biyu, 'yan uwa ne. Sai ni tafi ni sai da su. A wancan lokaci akwai bayi waɗanda ake abin nan cinikinsu. Kusa musulunci ko da ya zo ya samu akwai ana cinikayya ta bayi, sannan kuma yaƙuƙukan da aka shiga na cikin ganima da wanda ake kamowa captives na yaƙi ba su musulunta ba, an gwabza yaƙi, su ma suna matsayin bayi. To don haka, amma shi musulunci da ya zo ya buɗe hanyoyi da dama na me, na 'yanta bayi, sai hanya guda kawai ta samun bayi. Hanya guda ta samun bayi shine turu yaƙi. Hanyoyin abin nan, in ka fara ta kama ka, ka 'yanta baiwa. In mutum yawa bawan shi wani rauni ko wani duka, a sa ya 'yanta shi, irin dukan kawo ruwa, ko mutum yana neman tsira gobe kiyama, Allah ya ce faƙƙu raƙaba, mutum ya 'yanta bawa. Kai ka hanyoyi da dama aka bi na 'yanta bayi, sai hanya guda kawai ta samu bayi. Domin me? Domin a samu yadda ake bin abin nan. Yana cikin adalci na musulunci. Adalci na musulunci ya fi adalci na wannan so-called na zamani. Adalcin zamani suka zo suka ce kowa abin nan yanzu babu bayi. Don haka in kana da bawa 1000, ka saye su da dukiyarka, ka yi investing, shi ke sun zama ya. Wanda wannan al'ada ce wadda abin nan aka samu al'umma akan ta shekaru aru aru. Amma musulunci ya bi hanya ta hikima wadda a ƙarshe za a waye gari babu bawan, babu bayi. Kun gani? Saɓanin ita hanyar Turawa suka ce yanzu daga yanzu, don haka in kai yau ka yi investing a bayi, shi kenan, daga yau an rusa dukiyarka. Musulunci baya wannan. Akwai abin da ake ce ma al-istislah, ko jiya mun yi magana shi a wajen karatu. Al-istislah. Al-istislah abu ne wanda ba haka ake so ba, sai aka same shi. To zama guda musulunci, kai da ka same shi ta a wancan lokaci, whether legally ko illegally, yanzu cinikin bayi, ka sayi bawa, da wasu time halat ne, kuma kai kuɗinka ka saka ka abin nan. To du musulunci bai zalunta kai ce yau shikenan ya yantu, sai dai a sauƙaƙa hanya ta ‘yantar da wannan bayin. Kai a kiyaye maka hakkinka na dukiya, sannan shi a right ɗin shi na human right wanda musulunci ya bashi, ba wanda wannan abin nan convention na abin nan ya bashi ba, a'a, wanda musulunci ya bashi shi ma a mutunta shi. Don haka al-istislah shine duk abin da ya samu na abin nan, akwai yadda musulunci ke gyara shi ta hanyar da za a samu abin ya tafi kuma mutane su dawo da darajarsu da kuma dukiyarsu. Jiya muna magana kamar irin misali abin da ya shafi irin yanzu da gwamnati ake kama irin mashinan nan na 'yan acaɓa. Yadda aka kama su, sai a kai su a yi dumping ɗinsu wurare a wata da watanni, suna tashan rana, suna tashan abin nan ruwan sama. Dukiya ce ta al'umma, dukiya kuma ta al'umma dukiya ce ta Allah. Bai halatta ba. Lokacin da aka kama wannan, lalle an ce ba a acaɓa, bai kamata ba. To gwamnati kamata ya yi wannan dukiyar sai a saida ta ko a yi gwanjonta. Wani zai ce suna cewa an ka saida ta, ai su ne ke koma dawowa.
Sai a samu inda su ba a haramta wannan acaɓar ba, ko ba haka ba, sai a kai a yi gwanjon su can. In wasu sun sake da kuma haka, tuna har gobe, tuna dai ana shigowa da mashinan nan, ba wai wa'yan gama da aka kama ba, daga ƙasashen da ake yin su, har gobe ba su bari, ko ba haka ba? Ba haka a kai sai ya zama dukiyar na a koma maida ta cikin treasury na gwamnati. Wannan shi ya dace. Amma a bar dukiya ta al'umma, dukiya ta gwamnati, an yadda wannan gwamnati ta yi confiscating ɗin abin nan, amma ta zamo cikin dukiya abin nan. Yanzu da za ka zo, ban sani ba ko so kwashe, da za ka zo abin nan ofis ɗin BIO, za ka ga dukiya al'umma nan tana ta shan ruwa, tana ta lalacewa. Wasu daga cikin ma'aikatan ma suna shira da 'yan gwangwani, ana ɓaɓɓalle musu wasu abubuwa da marfi da abin nan, marfin tanki da mi da mi da mi. Wanda ya gaya min, in kana son marfin tanki, kila marfin tanki ka bi abin nan, samu irin wannan ƙananan ma'aikatan ka ba shi abin nan, shi ɓallo maka wani marfin tanki. Kaga wannan dukiya ce ta al'umma ake abin nan. Me istislaha na musulunci nan? A fitar da ita, a yi gwanjon kayan nan, a dawo da su. Yanzu in ka je police stations yanzu nan Maitama, in ba daga baya da suka yi decongesting ɗin abin nan, nan za ka samu motoci, tsadaddun motoci. Akwai matsala tun mota ila abin nan gilas ɗinta ya ɗan fita, ruwa na shiga mota wadda kila ta kai ta miliyan 20, ruwa na ta bugunta, iska na abin nan, ga ruwa ga rana, ta lalace a ƙarshe. Duk wurare abin, in ka je gidan DSS haka ne, gidan 'yan sanda haka ne, duk wasu abin nan haka ne. Wannan zalunci ne, rashin sanin kima ta dukiya ce. Ita kuma dukiya ta al'umma ce, haramun ne a yi wannan. Amma ya istislah, a je a fitar da su, an karɓe, a yi me, a mai da wannan dukiya cikin aljihun gwamnati. 'Yan kwastam sun karɓe shinkafa, abin nan, kada a ta yi a ƙona ta. An karɓe kaji, frozen chicken da aka abin nan, kada a je a ƙona su. Akwai hanyoyi da ake abin nan nasu. In ma expired one ne, a sai yadda za a mai da su taki. Ƙasashen Turawa, shinkafan nan da suka abin nan zuwa ta ya suka su zuba mu kifaye. In kai ɗan adam tana cutatar da kai, akwai abin da bai cutatar da dabba. Abinci wanda kai yana cutatar da kai, an ka ba dabba bai cutar. Sai a samu likitoci su tabbatar da likitocin dabbobi cewa wannan abincin ko an ba dabbobi ba ya cutatar da su, sai a watsa musu ko a yi takin su. Amma a zo dukiya ta al'umma a ƙona ta wai da a gwada ma abin nan, ba shi ne hanya ba. Istislah shine kada almubazzarantar da dukiya ta al'umma. Ba dukiya wa'annan ce ba kawai, dukiya ce ta gwamnati, a yi gwanjonsu. Wannan shi ya kamata. Kwanan baya sai da muka samu abin nan, wannan duk inda ka san store na custom ya cika har bakin hanya, na Kano ne, na Lagos ne, na Port ne, duk sun cika. An ƙi decongesting ɗin, an ƙi yin gwanjo. Kaya babu wanda babu su. Wannan shine adalci? Ba shine adalci ba, saboda dukiya ta al'umma ce. Me wa'annan an ce kada ku yi smuggling, kun yi, an ƙwace. To wannan dukiyar sai a yi ƙoƙari a mai da ita kuɗi, a koma ma 'yan ƙasa su abin nan. Wannan shi ya kamata. Duk wani ɗan kwastan zai gaya maka wannan. Kuma da sunan adalci an kai wannan. Wannan zalunci ne, an zalunci al'ummar musulmi. Don wannan dukiyar da za a yi gwanjonsu a mai da su cikin dukiya ta al'umma, ba ƙaramin, ba wasu, ba ƙananan project za a yi ba. Wannan kenan. To wannan al-istislah, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo bayan da aka samu tun lokacin jahiliya, bai ce to daga yau ba dukiyar nan taku bayi sun yantu, a'a, sai aka fitar da hanyoyi na fitar da bayi, aka fitar da wannan. Shine istislah na musulunci. Bayi suna ta tafiya, abin da ke tafiya ya fi abin da ake samu. A ƙarshe za a waye gari babu bayan. Kun gani? To wannan shine. To nan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sayyidina Ali da me? Da Ya je ya sai da wannan yaran guda biyu, ‘yan uwa ne. Sai Sayyidina Ali a wajen sai da su, sai da su daban-daban. Da ya dawo sai ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ai ba wuri ɗaya sai da su ba, mutum guda sai da sai Annabi ya ce yi maza koma a walwale cinikin nan. In dai zaka sai da su, duk mai sayen su ya saye su tare, ba a raba su, kada ka sai da su sai tare. To idan muka duba da hadisin Abu Ayyub al-Ansari da hadisin Sayyidina Ali, suna nuna cewa ba a raba uwa da ɗanta wajen saida ko da bayi ne. Ba a raba ɗan uwa da ɗan uwan shi ko da bayi ne. Ku duba nan fa, an su na abin nan sun shigo da ba musulmi ba ne, amma duk da haka musulunci bai musu mu'amala ba da niƙe ya ce a ba musulmi ba ne, duk yadda za a yi a yi. Kun gani? Kai ba wai ɗan adam ba, dabba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ga wani ya sai da dabba ba ƙarama wadda tana shan nono an ka raba ta da abin nan, ya hana. Saboda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba mu aiko ka ba sai jin kai ga al'umma. Don haka ga cikin rahama shi ba a raba uwa da ɗanta abin nan, haka ɗa da ɗan uwa da ɗan uwa na ba a raba su. To ashe wannan jama'a ko da yaushe mai extension in haka ne wajen cinikayya ya kamata a kula da wannan. Amma sai ka ga babu tausayi wajen masu abin nan, sai ka gani tana shan nono ƙarama abin nan kawai an sai da su, an sai da ta, sai a dawo ana bata madara da sauransu. Akwai wanda masu sun ƙware waɗannan ƙananan ƙananan dabbobin suke saye jama'a, sai su zo suna ba su nono. Babu tausayi a kan wannan, a wannan. Kun gane ko jama'a ko? Ba a haka nan. In za a sai da su, a sai da su gaba ɗaya ko a bari. Nan kai a ƙarƙashin istinbaɗi na wannan hadisi, wasu malamai sun tafi cewa ko wajen shika, wajen sakin mace, cikin abubuwan da mutum zai considering wajen sakin mace, Allah da ya ce wala tansawul fadla bainakum. Duk yadda ta kai ta kaya tsakaninka da matarka, kada ka manta wannan intimacy da yake tsakaninku. Tsakaninka da matarka sirri ne sai Allah, wanda ko tsakaninka da uwarka babu shi, tsakaninka da mahaifinka babu shi. To duk yadda ta kaya tsakanin matarka da miji da mata, kada a yi cin mutunci, kada a yi cin zarafi wanda zai ɓata waccan tare da aka yi. To ko shi cikin abubuwan da zaka considering kafin ka ce zaka rabu da abin nan, wannan yaren da suke gabanka. Shin idan yau ka saki matarka da yara ƙananu, ko dai ka bata ta tafi da su gidansu, bittali in ta yi aure su zama agola a gidan wani, a riƙa musguna musu ko ka sani ko baka sani ba, ko kuma ta je da gidansu yaren nan su lalace saboda ƙila tarbiyyar kaka ko kuma kawunansu su riƙa gana musu azaba. Kun ji wannan gefen ko? Ko kai ka riƙe su su tashi ƙarƙashin kishiyar uwarsu, wanda idan suka tashi ƙarƙashin kishiyar uwarsu, a kan a galabiya mafi yawan abin da ke faruwa, wata mace ba ta riƙe ma wata mace ɗa. Mu'amala da za ta yi mashi ko ka ƙi ko ka so, gabanka yana yiwa a yi musu mu'amala ɗaya, amma a bayan idonka za a riƙa musguna mashi. A ƙarshe ma za a sanya maka ƙiyayya a kan ɗanka da abin da ya yi da abin da bai yi ba, wanda shi wanda uwarshi take nan shi ne ɗan bowa, wancan shi ne ɗan wa. Ya zama an sa wani ƙiyayya tsakanin yaranka saboda me? Saboda uwarsu ba ta nan, idon ta baya nan. Kai in ka fita ba abin da ka sani sai ka dawo. To yana cikin abubuwan da mutum ba a ce babu saki ba fa.
Saki an sa shi ya zama last resort, amma in za ka yi sakin nan, duk abin da aka yi ka tuna abin da zai je ya dawo. Mahi yawa saki bai cika zama gyara ba, akwai lokacin da ke zama gyara ba. Auren musulunci ba irin auren kiristanci ba ne, auren zobe wanda babu rabuwa. Don haka a ƙarshe in wani ya gaji da wani sai ya nemi hanyar eliminating ɗin shi, ko ba haka ba? A akwai saki, amma waɗannan abubuwa yana cikin abubuwan da ya kamata mutum ya yi considering ɗinsu, saboda ɗanka zai tashi maraya a cikin gidanka, ko ya tashi maraya a gidan agolanci, ko ya tashi maraya a gidan kakanni. Da yawa shegunan yara ko kuma 'yan iskar yare da suka zuwa birni, za ga irin wannan tashin suka yi. Akwai ƙungiyar da ta bincike akan cewa mafi yawa waɗanda za ka ganin su ne ake cewa broke family ko? Eh? Waɗanda ba su tare da juna, mafi yawan 'yan iska da suka abin nan daga wannan familin suka fito. Ko dai ya koma gidan kakannin shi tarbiyyar uwa ce, ko kuma yana gidan uba ne babu kulawa, sai ya zama ya taso ya abin nan. To don haka ashe ya kamata a iyaye a riƙa haƙuri, a riƙa abin nan, duba abin da zai je ya dawo ga matsalar saki. Kuma duk yadda aka yi abin nan a ƙarshe za a dawo, in dai akwai yara za a dawo a zauna. Fatar Allah shi datar da mu. Wannan kenan game da wannan a hadisan guda biyu. To na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai raba tsakaninsu ranar alkiyama. Ranar alkiyama aka ce in Annabi ya faɗi wani ƙyacewa, lalle tana nan akan matsayinta ta ƙyacewa akan matsayin addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai fa in mutum ya samu rahama Allah ko wani dalili ya sauka ga mutum na wannan addu'at ko ƙyacewar da aka yi mashi ya zama ta hana ta same shi. Yana yawa in mutum ya yi wannan bayan ya yi taubatar nasuha, in Allah ya ga dama ya gafarta mashi. In Allah bai ga dama ba, wannan addu'at ko wannan azabar da aka wa mutum ƙyacewa da ita ta same shi, mene Allah zai raba abin nan wuta kenan fa. Shine ma'ana Allah shi raba tsakaninka da masoyinka. Dan masoyinka na haƙiƙani, in dai ko dai ka shiga kuna aljanna, saboda a cikin wuta babu soyayya, kowa la'anta wani yake. Kun gane ko jama'a ko? To an raba tsakanin yana aljanna kai kuma kana wuta, wal iyazu billah. Haka ba ƙaramin zunubi ba ne, ya kamata mutane a kula da wannan wajen raba da abin nan. Sai ka gani ko alayya masani a nan bariki ba, irin dabba, ƴar ƙaramar dabba, sai ga abin nan tana shan nono an fisge ta an abin nan. To wannan rashin tausayi ne. Gane ko? Akwai tausayi ƙwarai tsakanin ma har cikin dabbobi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wani raƙumi ya yi kuka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina mai wannan raƙumi? Aka ce mai gashi. Ya ce wannan raƙumi ya kawo min ƙarar cewa kana musguna mashi. Kun gani? Ya ce me yasa mutane ba su da tausayi? Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana musguna mashi. To don haka ya kamata kada a koda yaushe mutane su kama duba cinikayya ko ciniki akwai rahama ciki, kasuwanci a'a, kada mutum ya zama aspect kawai na kasuwanci yake duba. Kana iya kai wannan kaga ka samu abin successful business, ka yi ta abin nan, a ƙarshe kuma sai Allah shi ɗebe maka albarka a cikin wannan. Kun gane ko jama'a ko? To amma irin dabbobi waɗanda su kuma ba a san intimacy tsakaninsu da iyayensu ba, babu wannan hannun babu shi, ya halatta ko bai halatta ba? Yanzu kama akwai nau'i na dabbobi, yanzu kamar irin wannan, irin me ake ce mana kajin tura ɗin nan? Yes, ai na gan ba su ma da uwaye ko? Wasu na iyaye, ƙyanƙyasar su ake yi. Eh, ka gani iyayensu kila injin ko? To baya ciki. Malamai sun ce irin wannan baya ciki, dan su babu wannan Tsakaninsu da iyayensu. Da irin wani dabbobi waɗanda suna da iyaye amma babu su da suna sun ana haihuwarsu sun rabu da su. Kamar irin kifi. Kifi ina gan kwai yake ko? Eh? Da sun yi kwai kowa ya yi gaban shi. Haka ne? Wace irin dabba ce ke haihuwa a ƙarshe babu ganta da ɗanta, iyaka shi baiwa duniya? Bayan kifi da irin wannan, wanda in suka haife su babu wata tarbiyya. Kun gane ko? Ana samun dabbobi haka ko? To nan dai ya kawo misalin su, amma irin wannan dabbobin waɗanda babu wannan abin gan tsakaninsu da iyayensu, babu laifi domin idan an raba su tsakaninsu da iyayensu, ko da suna early age na rayuwarsu. Wannan kenan. To nan kuma haka yau ƙarƙashin wannan hadisi nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka a walwale cinikin nan game da su, ya nuna cewa ashe idan aka yi wannan cinikin, ko wanda ka sai dan ma ya yadda ko bai yadda ba, ya halatta a walwale cinikin. Dan tun daga tashin cinikin is null and void. Kun gane ko jama'a ko? Za akwai dalilan da ke sa a walwale ciniki, ko ɗaya daga cikin two parties ya yadda ko bai yadda ba, wannan yana ciki. Yayin da aka yi ciniki na irin wannan, zaka iya koma ka ce malam, a walwale cinikin nan, ko dai ka sai wannan guda biyu ko kuma a'a, ba a raba su. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu kamar irin tattabaru, wannan tattabaru da ake yin abin nan, ko su ba a raba su. Wannan da ake ce ma, me ake ce musu? Eh, babu wani suna sai aure. Gurbi ko? Kalmar gurbi. To sai ba a raba su saboda wa'annan gurbi din mahi yawa 'yan uwa ne. Kun gane ko? Kuma at the same time masu aure ne. To ba a raba su, sai dai in guda ya mutu, shi kuma wani ya can a samu mashi dan uwa a haɗa su. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. Amma abinda wasu ke yi, wannan a haɗa wannan nau'i da wannan a raba gurbi, ba a yin haka nan. Wasu suna yi a haɗa wannan baka ne da wannan, ina masu sai da tantabaru, masu kiwon tantabaru. Kun gane ko? To su ma ba a raba su, sai dai a bar su tare saboda matsayin yan uwa da kuma matsayin ma'aurata suke. Wannan kenan. To sai mu je hadisi na gaba. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: غلا السعر في المدينة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال الناس: يا رسول الله، غلا السعر فسعر لنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله هو المسعر القابض الباسط الرازق، وإني لأرجو أن ألقى الله تعالى وليس أحد منكم يطلبني بمظلمة في دم ولا مال. رواه الخمسة إلا النسائي وصححه ابن حبان. Wannan hadisi na Sayyidina Anas, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa wani lokaci, wani zamani a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, farashin kaya ya tashi a Madina. Sai mutane suka zo ma ma'aiki sallallahu alaihi suka ce, ya Rasulallah, farashi fa ya tashi, kayan masarufi komi ya yi tsada. Fasa lana, ka sanya muna farashi, komi a samu farashi, ba a yin ƙasa daga haka, ba a yin sama daga haka. Shi aka ce price control ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a inna Allah huwal musa'ir, Allah shine mai saka farashi, alqabid shine mai kamewa, albasit in ya ga dama shine mai buɗa, mai yalwata mutane, mai azzartawa. Wa inni la arju an alqa Allah, ni fa ina son in haɗu da Ubangiji maɗaukakin sarki tsakani babu wani daga cikin ku wanda zai zo ya hujjace ni gaban Allah yana neman hakkin shi na jini, inda na zubar da jinin shi ba da hakki ba, ko kuma na dukiya. Kun ji wannan hadisi ko? To don haka Mun ji magana akan price control. Based on bayan wannan hadisi, mi malamai suka faɗa akan price control? Nan kafin mu je ga wannan bayanai din, aka ce a farashi ya tashi. Farashi ɗin nan a wancan lokaci aka ce kaya ne na abinci suka yi tsada saboda yana yiwa saboda dalili na fari. Mun san fari ko? Ehen. Shin rashin ruwa kawai ake ce ma fari ko har da abin nan? Malam Hassan. Kamar rashin ruwa ɗaya ne ake ce ma fari ko? Ehen. To fari da rashin ruwa, ɗana ya kawo fari da kuma ya koma kawo rashin ruwa.
Amma malam, ko fari ne suka ci shi ma yana jawo fari nan.
Fari ko? To nan da ya ce fari generally.
Duk abin da zai kawo ƙarancin abinci.
Eh, kun gane ko? To an yi fari da rashin ruwa da kuma ina yiwa dalili na kun san can da inda ake kawo abinci daga Sham, ƙasar Sham. Li ila fi Quraish ila fi rihlatash shita'i was sayf. Tsakanin Madina da abin nan ana kawo, ana yi musu importing ɗin kaya na abinci saboda ƙasar Sham ta yi zama wadatatta, can duk ake yin kayan abinci da sauransu. Kun gane? To saboda dalili na ƙila ruwa ko wani dalili na hanya an ka samu ƙarancin abinci sai farashi ya tashi. To da suka zo in ka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya musu farashi wanda ba a sauka ƙarƙashi kuma ba a wuce wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu wannan. To based on wasu hadisai da kuma maslaha ta shari'a, malamai sun yi magana na akan cewa price control ko at-tas'ir kala biyu ne. Tas'ir a price control wanda za a saka a wanda ya zama za a yi shi such a way babu competition. Kun gane ko? Bitali a wani gefe za ka ga kamar ma gwamnati ce ko kuma 'yan kasuwa ne suka yi kwanabin da junansu domin su takurar da al'umma. Kun gane jama'a? Kamar da muka faɗa kwanan baya, yanzu irin ƙungiyar 'yan kasuwa da yake ba su masu doya ba su kaɗai ba, da masu lemu. In ka kawo abin ganka za a ce ba za ka, ba za in ka zo da tirela ko wannan ten tires ba za ka shiga da shi kasuwa ba, akwai inda za ka fakin. Kada a shiga da shi kasuwa shi yawa, talaka ya samu sauƙi. Ko kana ji kana gani ƙungiya ta sa maka price. Kun gane ko jama'a ko? Price na cewa lalle baka sauka ga wannan. Kai wannan buhun a based on yadda kai noma, buhun lemu ɗin nan haka kawo shi a kasuwa bai wuce 10,000 gare ka ba. Yanzu su 'yan kasuwa ɗin an sa maka price control, an ce lallai wannan kada ka sai da shi ƙasa da 20,000. Kun gane ko jama'a? Kun ga wannan an cuci abin nan, me ake ce mai consumer, an cuci al'umma, an hana al'umma su samu sauƙi. To nan ba halatta a sa price, a bari a yi competition, saboda shi abin da ake so al'umma ta samu sauƙi. Kun gane ko? A har wa yau price abin da kamar da muka ce, ko ita ya gwamnati kanta ta yi haka domin tatsan mutane ga da za a saida sauran kuɗi da abin nan su yi wajenta. Amma price control kamar da lajana ta kawo da wannan da hadisai da sauransu, a lajana ta fiqhul Islami, majma'ul fiqhul Islami, wanda ya zauna tun 1988, ya yi magana cewa price control wanda ya zama akwai maslaha, wanda ya zama 'yan kasuwa sun haɗa kansu To nan gwamnati za ta shigo saboda maslaha ta al'umma, based on ƙa'ida ta shari'a, tasarrufin ra'i manutun bil maslaha. Ana zaton policy na shugaba yana tare da public interest, sai ya shigo cewa to kada price ya wuce kaza, kada price ya wuce kaza. Kun gane ko? Yanzu irin abin da misali, based on wannan, bari tambaye ku abin da gwamnatin Lagos ta yi na price na gidan haya. Shin price ta yi ko na watanni ne ta yi? Officer, ko abin da gwamnatin Lagos ce ta yi game da haya, shin na karɓar cewa ba a karɓar shekara 2 ne ko kuma na haya haya ne? Ko baka da labari? To akwai abin da
Kada a karɓa haya fiye da shekara ɗaya.
Kada a karɓi haya da shekara ɗaya. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kada a karɓi haya da shekara ɗaya. Yanzu za ka zo nan, akwai gidan za ka zo a ce ma shekara 2 in ba ka karɓa abin nan. Ko irin nan a gidaje misali, an baka fili, ai ma allocating ɗin fili, sannan gwamnati ta sa dukiya ta al'umma ta yi infrastructure a wuri, an kawo wuta, an kawo ruwa a wurin, kawai za ka ja ka sa a gidanka. Da wannan infrastructure ɗin da gwamnati ta yi amfani da dukiya al'umma ta gina, ta wannan yasa filin da an ka baka ya yi appreciating, ya yi daraja. Don lokacin da babu wannan, yanzu ana kawo titi ga wuri, za ka ga wuri ya yi tsada, ko ba haka ba? Dukiyar wace aka saka aka yi wannan? Dukiya ce ta al'umma. Amma sai ga an mutum kamar da shi aka haɗa abin nan, ƙila abin da mutum ya kashe bai wuce abin da mutum ba a karɓar shekara 2 wannan filin miliyan 100, wanda haƙiƙa ne abin da an ka bashi shi kyauta aka bashi shi, sai ɗan meager amount wanda bai ka abin nan ba, sai kuɗin da ƙila in ya yi mashi abin registration na C of O da sauransu. To amma babu comparison tsakanin abin da ya kashe da ribar da zai ci. To nan gwamnati idan ta shigo ta yi abin nan, wanda ita tana da interest, kun gane, ita dai ke ba da filin nan, akwai hannunta a ciki. Kun gane jama'a ko? Akwai hannun gwamnati a ciki, dan ita ke ba da fili, ita ke saka infrastructure a wuri. To tana da damar ta ce to yanzu land na gwamnati ne, don haka kada wanda ya sake karɓar saboda ana cutar da al'umma. Kuma da yawa ƙasashe, ban ce duk duniya ba, ba inda ake ce sai shekara 2. Yanzu duk ƙasashen Turawa da naka abin nan, su America, su mi, wata wata ake biya. Ko zaman mu a Sudan, wata wata ake biya. Saboda reality bai tabbatar da wannan. Kai a matsayinka na ma'aikacin gwamnati ba ka iya tara kuɗi in dai aka albashi kai wanda za ka iya biya kuɗin hayar da za ka zauna shekara 2, babu shi. Ko kuɗin da ake baka in dai a public service ne, ba wasu abin nan ba, bai isa ka shekara 2 ka biya kuɗin haya. Da haka rent allowance ɗinka bai abin nan. To nan gwamnati sai ta zo wata ko Allah ƙalla dai shekara ɗaya. Yes, akwai hakki na mai gida, ana ɓata mai gida da sauransu duka, sai a zo a ga a tsaya hukuma. Amma abin ya zama ba su masu haya ba, ba su masu gidan ba. To a taƙaice dai abin da ke son in faɗa nan, akwai abin da gwamnati za ta shigo ta sa control don kiyaye maslaha ta generality na mutane da kuma shi ma mai kaya ɗin. Kun gane ko jama'a ko? Da shi ma mai kaya. Amma irin wanda ya zama a yi conniving da gwamnati ko 'yan kasuwa su yi su saka abin nan, wannan haramun ne. Wannan shi ake nufi. Kila mun gane wannan bambancin guda biyu ko? To sai mu karanta hadisi guda ko? Ok, ina ga biyu ma kenan ko? Wa an Ma'mar ibn Abdullahi radiyallahu anhu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yahtakir illa khati'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba mai hoarding sai mai kuskure. Hoarding na kayan abinci. Kun gane jama'a?
Ɓoye abinci sai ya yi tsada a mutum ya zo ya sayar. Wani irin hoarding ake nufi nan? Malamai suka ce shi ne musamman dai na kayan abinci wanda ana buƙatar shi a kullum, ana buƙatar shi. Na biyu, hoarding da zai zama in ka ɓoye kayan abincin zai zama scarce, zai yi ƙaranci a kasuwa, wa bittali sai ya zama farashi ya tashi. Kun gane ko jama'a ko? Hoarding da za a yi in ya tashi da niyyar don in ya tashi a saida mutane su sayi ko suna so ko ba su so a tsadance. Amma aje abinci domin gyara abincin da tattalin shi saboda su manoma kansu, ya zama ana abinci ƙila lokacin kaka abinci ce wadda yanzu mutane ba za su iya cinye shi ba. In ba a samu masu ƙarfi wanda suka saye shi ba suka aje, ya zama ya lalace, to next year in ta zagayo masu abincin nan ba za su iya sake noma ba. Misali, kayan ruwa, kayan gwari, irin albasa, irin tumatir, irin su tattasai, irin in ba a samu waɗanda suke sayen su ba su aje su ta hanyar da ake aje su, ko ta busar da su ko ta mi, to idan ya zama aka ba su suna ta lalacewa, next year manoma za su kare saboda abin da suka saka ma bai dawo ba. Amma in ka samu masu siye su gyara, su yi hanyoyi na preserving ɗin abinci domin idan lokaci ya zo ana fitar da shi ya kuma ya amfani al'umma har shekara ta zagayo, wannan ya halatta. Mun ga abin da ya faru lokacin sayyidina annabi, sayyidina abin nan Yusuf alaihi salam. Yabba shi wancan Al'aziz, sarki na wancan lokaci, cewa ga hikimar da ya kamata a yi saboda yunwa da ake focusing ɗin cewa za a yi yunwa, aje preserving ɗin abinci, gyara shi domin idan lokacin yunwan ta zo mutane za a fitar da abin nan. Amma duk hoarding wanda yake kasancewa a yi shi domin a yi making ɗin abin nan abinci ya karamta a kasuwa, ko kuma a yi shi da niyyar don in ya karamta a sai da shi da tsada, wannan haramun ne. Kun gane ko jama'a ko? Wannan haramun ne, an hana shi. Amma idan hoarding ya zama wanda ba zai iya sa kasuwa ta yi abin nan ba, yanzu ka sayi buhu 10 ka aje, ba wani abu da zai bayyana a kasuwa, wannan bai da haramci. Kun gane ko jama'a ko? Amma yanzu irin abin da wa'annan kamfuna ke yi, wanda in akwai gwamnati wadda take kula, yanzu kamar irin abin da Olam ke yi, wannan kamfanin kaji ɗin nan na hanyar Kaduna, an tabbatar da ko da an yi shekara 5 ba a yi noma ba, suna da abin da za su ci da kajinsu. Ba ma ci da kajin ba, su yi abinci duk gaba ɗaya, masara da duk wani abin gaba ɗaya sun sayi. Don shi ne yanzu duk shekara nawa masara nawa take, amma duk sun saye sun aje. Da akwai gwamnati wadda za ta kula da abin nan, za a abin nan, to ba za ku sai abin da ya wuce abin nan ba. Don haka yadda talaka zai shigo kasuwa idan lokacin tsada ta yi, kuma ku shigo sannan. Amma sun kwashe abinci kila buhu baka san miliyan nawa yake a cikin stores ɗinsu ba. Wannan kaga an yi creating in artificial scarcity a al'umma, wannan haramun ne. Amma kai da zaka sayi buhu 5, buhu 10 ka aje, babu komi. Dama ana aje abinci mutum ya wannan a cikin ruhewa da mi da sauransu, ko ba haka ba jama'a? Mutane suna ɗaukowa daidai buƙata, Mai kai kasuwa ya kai domin ya exchange na ya so wasu kayan masarufi, ana wannan. Amma dai irin wanda ake yi yanzu na hauka, to wannan haramun ne. Haka masu mulki kamata su tsawata, za ku sayi abinci daidai buƙatar ku. Yanzu nan da wata 2, nan da wata 2 abin da kuke buƙata, buhu nawa kuke buƙata na kajinku, na abincin da kuke, to muna buƙatar buhu miliyan 3 misali. To za ku sayi buhu miliyan 3, saura a bar ma al'umma su sayi. In wata 3 ɗin nan sun kai farashin da mutane su ma suke sayi kasuwa, kuma ku sayi. Kun gane jama'a ko? Amma ba ku yi creating ɗin scarcity ba, ku bar al'umma da biyan abin nan consequences na aikinku. Kun gane ko? Wannan haramun ne. Kila kun gane abin da ke nufi. Wannan shi aka hana. To don haka duk wanda ya yi haka ya yi kuskure. To ina ganin ƙarfe nawa muka fara karatu? Saboda akwai tambaya da kuma bayanin da nake son in ɗan ƙarasa insha Allah. Yanzu mai minti nawa malam na fara karatu? Eh? Awa ɗaya? Iko Allah. Ok, ta. To ina ga sai mu dakata ana, in Allah ya ja kwanan mu da iko wani sati za mu abin nan. Yanzu sai mu, in akwai ƙarin bayani ko tambaya, bismillah, kafin bayani da nake son in na minti 5 insha Allah. Ta malam. Bismillah. Wa alaikum salam wa.
Malam, ina da tambaya kala biyu.
Ta.
Malam, me halaccin za ga kamar zabuwa tana yin ƙwai.
Na'am. Eh.
To sai a ce ita zabuwa ɗin nan ba ta iya ƙyanƙyasa.
Eh.
Sai a kwashe wannan ƙwayayen nata.
Eh.
Sai a sa wa kaza.
Eh.
Sai ta ƙyanƙyashe. Farko kenan. Na biyu kuma, me halaccin kamar irin geese ɗin nan, za ga su ma an kwashe ƙwayayensu. An kai su irin kamfanukan da ake kashi.
Okay. Kun ji abin da ya ce ko? Na farko, halaccin irin zabuwa, zabuwan nan shine guinea corn ko shine me?
Guinea fowl.
Eh?
Guinea fowl.
Guinea fowl ko? Larabawa su kuma suna ce mashi dajajatu Kano. Eh, saboda ina ganin daga Kano an ka zo musu da shi. Gane dajajatu Kano, wai kaza Kano. Sai a kwashe abin ganta saboda ba ta iya ƙyanƙyasa. Haka ne, zabo bai ƙyanƙyasa ko? Ba cirewa ne ake komi? In ka bar ta ba ta yi.
Kamar dai yana tafiya sai ƙyanƙyashe, sai ake kwashewa sai a kai wa.
Ok, kila ita haka take ba ta da abin nan, eh? To.
Kaga malam, idan aka bar kaza ta ƙyanƙyashe, 'ya'yan za su zama na gida, sun zama domesticated. Amma in uwarsu zabi ne, su ba su cika yin ƙyanƙyasa ma gida ba, a jeji suke zuwa su yi su. So domesticated.
Shine hikima ko? Ana son a yi domesticating ne malam ya ce. Ba wai dan ba ta yi ba. Kun gane? Ehen. To, almuhim wannan baya da komi. Kun gane? Saboda tun lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ana amfani da ƙwai. Kun gane? Ba ma wai a ƙyanƙyashe ga abin nan ba, a ƙyanƙyashe ga wasu abin nan ba. A'a, ta yi ƙwai ɗin a ɗoka domin biyan wata buƙata. Kuma ba wannan shagon ƙwaya-ƙwai ba, wannan wanda ba su da zakara. Kun gane ko? Dan yanzu ne an ka samu technology na abin nan ƙwaya-ƙwai wanda ba su da uba, ko ba haka ba? Eh, ana yi. Amma inda matsala take shine hani na wannan inta abin nan da shari'a ta hana. Ka gane? Shari'a tana discouraging ɗin wannan, me ake ce mashi? Crossbreeding. Kun gane? Ana yi, amma ana discouraging ɗin wannan sai da buƙata. To yanzu misali, buƙatar da take tsakanin alfadari irin ta ce ke akwai tsakanin kaza da zabo. Alfadari har a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ana yi, saboda buƙatar mutane suna buƙatar means of transportation, Don haka ana buƙatar a yi cross breeding na jaki, a samu juriya ta jaki da kuma ƙarfi na me? Na doki. Kun gane ko? Sai a yi cross breeding a samu me? A samu alfadari. Ka gane? Wannan ba a hana shi ba. Amma sauran dabbobi an hana a yi cross breeding nan, babu buƙata. Ka gane ko? Saboda canza halitta Allah ne. Ka gane? To don haka kaza irin wannan buƙatar ce? Ko kula da kyau. In irin ta ce sai mu ce eh, ya halatta. In ba irin ta bace, na farko zabo ɗin nan idan ya zama abin nan, zabon ne zai fito, ba wani abin ko? Eh, ba wani zabo kaza ba ne. Eh, to gaskiya a fahimta ta sale babu matsala. Kun gane ko? Ba wani zabo kaza ba ne, zabon ne zai fito. Na biyu, akwai buƙatar ta me? Ta domesticating ɗinsu. Ko shi wannan dalili ne. Haka wannan a nan nake cewa Allah alam, ba wani laifi ga wannan. Saboda dama na farko, dalili na farko, dama ana shari'a ta yadda a ɗauki ƙwaya ƙwai, kaza ta yi ƙwai, a hana mata ma abin gansu, a yi amfani da su ƙwai. Na ɗaya kenan, ko ba haka ba? Na biyu, ana yi idan akwai buƙata wadda ba ta canza halitta Allah. Yanzu in ka duba yadda Turawa ke yi, wannan haramun ne. A haɗa tiger da leopard, a haɗa tiger da abin nan misu na wannan jaguar, a haɗa tiger da zaki, duk haramun ne. Akwai ma sunan da suka yi musu wani ayin wannan cross breeding, to wannan duk haramun ne don babu buƙata. Kawai ana a canza halitta Allah ne kawai. Ba ku da buƙata da tiger sai yayi wani ƙarfi ko yayi abin nan. Kawai dai nuna isa ce da nuna abin nan. Akwai yanzu abin da zaki zai yi musu wani amfani wanda za a amfani da shi? Eh, kawai dai don sha'awa ne da kuma nuna cewa an ƙware wajen iya cross breeding. To wannan haramun ne. Babu buƙata da tattaso da ake irin buƙatar da ke da ta transportation tsakanin alfadari da jaki da doki. Ka gane? Sai na biyu kace?
Irin ƙoyin ƙwai da ake yi.
Eh, ko shi babu. In muka duba based on da ake kwashe abin nan, ake kwashe ƙwayaƙwanta, ba ma a yi hatching ba, a je a ci. Kaga kenan min babi aula ma an kwashe an abin nan nata. Kun gane ko? Eh, saboda maslaha ta na farko dai an sauƙaƙa ma duk kaza da take aka bari ta yi hatching da kanta, za ka ga kayan ta yi regaining ɗin abin nan nata ta sake ƙwai, to sai an ɗauki lokaci. Wata ma kaza kansu taka mutuwa. In sun kai yawa a kansu take mutuwa. Ka gani? Kwashe, kaga an hutar da ita, sannan kuma maslaha ta ƙara samun abin ga na nan da nan ta sake dawowa ta abin nan. Wannan babu komi. Allah samu dace. To.